جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Babu shakka duk wanda Allah ya shiryatar babu wanda ya isa ya batar da shi. Hakanan duk wanda Allah ya batar babu wanda ya shiryatar da shi. Yana shaida lalle babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida lalle annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawansa ne ko manzansa ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da mutanen gidansa da sauran sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa har ya zuwa tashin alkiyama. Bayan haka, yau muna yammacin Alhamis, daren Laraba, a daren Laraba yammacin, wato yammacin Laraba daren Alhamis, wanda ya daidai da 25 ga watan Jumadal Ula, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1443, a ƙida miladiya yau 29 ga watan 12 shekara ta 2021. Mun tattara wannan masallaci mai tarin albarka kamar yadda ɗan uwa Malam Bello Ja'far ya gabatar, masallacin da ake masa laƙabi da masallacin Ƙudus, domin ci gaba ko ɗorawa ko ƙarƙarewa waɗannan jeren giyan mahadarori da laccoci da aka taso da su tun a satuttukan baya, waɗanda suka shafi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To alhamdulillah, bayanai akan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a gaɓuɓɓa daban-daban sun gabata. A yau abin da ake so a tattauna a kai shine ta'alimun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ilmantarwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da karantarwansa a cikin al'ummansa. Lalle babu shakka karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ƙetare sahabbansa, karantarwansa ya cincida har ya zuwa mutanen baya, kuma ba zai tsaya ba daga nan har tashin alkiyama. Bi abihu ummi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Kafin ai bayani akan karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, zai kyau a yi takaitaccen bayani akan irin yadda mutane suka samu kansu kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin da haka ne za a gane tasirin karantarwansa da kuma irin alkhairin karantarwansa da albarkansa, da irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya tasiri mai kauri mai girma akan wannan karantarwa, wanda ba kuma zai tsaya ba insha Allahu ta'ala daga nan har tashin alkiyama. Mun sani cewa kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan zamani da ake ciki ana kiran shi zamanin jahiliya. Zamanin jahiliya wani irin zamani ne wanda ke cike da abin baƙin ciki da abin takaici, domin ko dai Yahudanci ko Kiristanci, Yahudanci da Kiristancin ma wanda an riga an gurɓata su, an yi ƙare-ƙare, an yi rage-rage, an yi canje-canje. A ciki ne ma har fa suka ƙirƙiro akwai at-tathlith, cewa Allah ɗayan uku ne, wata Allahu amma ya qulu zalimuna. Ko kuma ya kasance bautan gumaka da itatuwa da duwar watsu da duk wani abin da mutum ya gan shi ya dace ya bauta masa sai ya bauta masa a wancan zamani. A wannan zamani zalunci ya mamaye ko'ina, zaluncin shugabanni, zaluncin masu ƙarfi, zaluncin masu mulki, zaluncin masu dukiya. Hakanan kuma fitsara da lalata da ɓanna ta riga ta mamaye al'umma. Jahiliya dai ta riga ta ɗoru akan yadda suke gudanar da addini, da yadda suke gudanar da shugabanci, da yadda suke gudanar da harkoki na hada-hadan samun arziki da sarrafa dukiya, da kuma zamantakewa da kuma ilimi. Duka wannan gurɓacewa ya riga ya faɗa musu a wannan lokaci.
Shi yasa har Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Iqtida'us Siratal Mustaqim da yake bayanin zamanin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo a cikinsu, ya fara da'awa a cikinsu, ya fara karantarwa, yake cewa wancan zamani fa mutane a duniya gabaki ɗaya ɗayan mutum biyu ne. Ko dai mutumin da yake yana da littafi daga sama, kenan ba Yahude ko Kirista. To shi ma ba Yahude ko Kiristan da yake da littafi daga sama, ko dai ya zama yana riƙe da littafin da yake an riga an caccanza littafin, da haka haƙiƙanin abin da yake riƙe da shi akwai canje-canje, akwai ƙare-ƙare, akwai rage-rage. Ko kuma ya zama yana riƙe da littafin da yake ma an riga an goge shi kwata-kwata, kenan ko da yana riƙe da original littafi na Attaura ko Injila, to daga zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama an riga an goge wannan Attauran da Injilan, yayi expire. Ko kuma ya zama mutum yana riƙe da wani irin dai addini wanda yake sashin shi an sani, sashin shi an jahilta, ba komi ma na addinin zaka iya nema ka samu ba. Wannan a gefe guda kenan. Mutum na biyu kuma shine mutumin da yake ummi. Ma'anan ummi, wanda ba shi da wata shari'a ta littafi, ko daga cikin Larabawa ko daga cikin Ajamawa, wanda za ka ga mutum ya tasa wata ibada a gaba, amma wannan ibadan da yake yi ran shi ne kawai ya saƙa mishi, ba Allah ne ya saukar ba. Ya riƙe bautan gumaka da duwar watsu da taurari, su ne abin bautansa. Kai mutane dai, in ji Ibn Taimiyya, ya ce suna cikin jahilci, su ma sun tufata da jahiliya, da haka suna cikin zamanin jahiliya, da haka suka zama baƙaƙen jahilai, ba su da wata shari'a a tare da su, sai dai irin zantuttuka wanda suke tsammanin ilimi ne, alhalin jahilci ne. Aikace-aikace suna tsammani nagartattu ne, alhalin duk ɓanna ne da fasadi. Jajirtacce a cikin wa'innan mutane shine wanda yake bin ɗan wani ilimi ko ɗan wani aiki kaɗan wanda aka tasgo daga annabawa, amma shi ma an caccakuɗa, an kuma musanya ababe da yawa, wanda yake da ƙaryan shi da gasken shi ya haɗu ya cakuɗa guri ɗaya. To ana cikin wannan hali ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci al'umma da aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya zo da shari'a da bayani na gaskiya, wanda yake irin shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da ita ta ƙetare duk yadda wani mai sifantawa zai sifanta, ta ɗoru akan duk yadda wani masani zai bayaninta. Sai ya kasance dai a wannan lokaci Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci al'umma da ilimi da aiki mai kyau da nagartattun ɗabi'u da sunnoni miƙaƙƙu, wanda yake hakan ya fi ƙarfin sifantawan duk wani mai sifantawa. Har dai zuwa ƙarshen maganin Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala. Wannan magana ya faɗe ta a cikin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim li mukhalifati ashabil jahim. To don haka gaba ta biyu ita ce aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama nan ne tushe na canza wannan mummunan tarihi na ɗan adam. Aka ciratar da ɗan adam daga duhu zuwa ga haske, daga ɓata zuwa ga shari'a, aka ɗora shi akan tafarki madaidaiciya. Hakan ko ya faru ne a daren 21 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da shekara ta 610 a watan Oktoba. A wannan dare Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yayin da Allah ya yi nufin ya mamaye bayansa da rahama, ya yi nufin ya shigar da rahamansa ya mamaye ban ƙasa ga baki ɗaya. To a wannan lokaci ne Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a daidai lokacin da yake manzan Allah ya cika shekara 40 da haihuwa. To tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi a matsayin annabi manzo, Malami mai gargaɗi, mai wa'azatarwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya miƙe, ya ci gaba da da'awa zuwa ga Allah, ya ci gaba da karantarwa da ilmantarwa, ba dare ba rana, ko a asirce ko a ɓoye, babu abin da ke karkatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga irin wannan karantarwan da wannan da'awar. Kuma a tafarkin Allah baya tsoron zargin mai zargi, salawatullahi wa salamu alaihi. Idan kana neman ƙarin bayani, kana iya duba littafin Alfusul fi Sira na al-Imam Ibn Kathir da kuma littafin Ar-Rahiqul Maktum, duk zaka samu cikakken bayani akan wannan insha Allahu ta'ala. Gaba ta uku ita ce sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na ɗabi'a da kuma karantarwa. Ba za mu mai da hankali mai magana akan sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na halitta ba, domin a cikin darussan da aka gabatar a baya an gabatar da hakan. Ko sifofin shi na ɗabi'a an gabatar da hakan, amma kuma hakan bayanin akan wannan yana da alaƙa kuma da karantarwansa, domin gwargwadon irin rabon da kake da shi wurin nagartattun ɗabi'u, gwargwadon yadda da'awanka da karantarwanka za ta samu karɓuwa, za ta samu shiga zuwa ga al'umma ga baki ɗaya. Al'imam Ibn Kathir yana bayani akan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wa sallama tsarkaka, yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa: Nun wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, wa innaka la'ala khuluqin azim. Da al-Imam Ibn Kathir ya kawo waɗannan ayoyi, sai ya kawo wani hadisi wanda hadisin nan yana cikin Sahihu Muslim. Nana Aisha take cewa: kana khuluqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alquran. Ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya sun kasance alqur'ani ne. Al-Imam Ibn Kathir ya ce ma'anan wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lizimta makansa ba zai yi wani aiki ba face aikin da ƙur'ani ya umarce shi, ba zai bar wani al'amari ba face abin da ƙur'ani ya hane shi. Sai ya kasance gabaki ɗaya ɗabi'unsa da tadansa da halayensa sun zama kwatanta abin da Alƙur'ani mai girma ya umarni da shi ko ya hani a kansa. Ya ce domin Allah subhanahu wata'ala yana cewa: inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Ya ce to da wannan sai ya kasance ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama sun zama mafi ƙololuwan ɗabi'u, mafi karamcin ɗabi'u, mafi nagartan ɗabi'u, mafi girman ɗabi'u. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa fasaha gurin bayani, ya fi kowa nasiha ga talikai ga baki ɗaya, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa tawalu'u cikin natsuwa. Ya ce salawatullahi wa salamu alaihi ila yawmiddin. Idan kana neman wannan bayani, zaka duba Alfusul fi Siratul Rasul. Hakanan Al'allamatu Sa'adi, lokacin da yake bayani akan yanayi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da irin salansa gurin karantarwa, sai al'allama yake cewa lallai wato hai'an Annabi sallallahu alaihi wa sallama ita ce mafi ƙololuwan hai'a gurin kyau, kuma faɗi tashinsa shine mafi ƙololuwa wurin daraja da girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi cikan halitta ga baki ɗaya wurin ladabi da natsuwa da tawalu'u da wato ainihin bin abu sannu-sannu, wanda dai ɗabi'u irin wannan ba sa faruwa sai ga mafi cika daga cikin mutane a wurin hankali. Al'allama as-Sa'adi ya ci gaba da cewa don haka idan da a ce mutane za su bibiyi kalaman Annabi sallallahu alaihi wasallama masu cike da fasaha, za su bibiyi lafuzzansa masu cike da daɗi da garɗi, waɗanda yake waɗannan kalmomi nasa suna cika zukata da aminci da imani, suna tsarkake rayuka, suna tsaftace zukata, suna kuma zabarar da talikai akan nagartattun ɗabi'u, suna kwaɗaitarwa akan tadodi masu kyau, suna kuma tsoratarwa akan miyagun ɗabi'u da ɗabi'u na ƙasƙanci.
Wanda yake idan mai kallo ya kalli Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, to dole ne ka ga kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya cika zuciyansa. Hakanan girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da mutuntawa ya cika zuciyansa. Haka Al'allamatu Sa'adi yake bayani akan irin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda suke da alaƙa da da'awarsa. To gaba ta gaba ita ce aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama a janibin karantarwa. Mun sani cewa akwai waɗansu ayoyi guda uku waɗanda waɗannan ayoyi gabaki ɗaya sun yi bayani akan irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aiki na karantar da al'umma. Aya ta farko ita ce ayan cikin Suratul Baqara: kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma. Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani a cikin wannan aya cewa ya aiko annabi a cikinmu, kuma aikin wannan annabi shine ya karanta mana ayoyin Allah, ya tsarkake mu, ya kuma ilmantar da mu littafin Allah da hikimomi, ya kuma karantar da mu abin da muka kasance ba mu sani ba. Hakanan akwai wata aya a cikin Sura Ali Imran: laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hakanan akwai wata aya a cikin Suratul Jumu'a: huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Al'allama Sa'adi da yake tafsirin waɗannan ayoyi, na caccakuɗa bayanan Al'allama Sa'adi ne da yake fassara waɗannan ayoyi ga baki ɗaya. Yake cewa a cikin waɗannan ayoyi, ya ce Allah subhanahu wata'ala ya faɗi irin ni'iman da ya ma bayinsa, ni'ima mafi girma, wato da kuma alminna da anni'ima. Me bambancin su? Ni'ima, alminna baiwa, anni'ima kuma ni'ima. Hausa menene ni'ima a Hausance? To ni'ima dai ni'ima. Yawwa, ta koma bahaushiyar kalma. To mala yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana bayani akan irin baiwan da ya mummunai da irin katafariyar ni'iman da ya musu. Kai, wannan ma ni'ima da Allah ya musu ita ce asali ma akan dukkan wata ni'ima gabaki ɗaya. Jin daɗi ai bai kai ni'ima ba, ni'iman tafi. Jin daɗi akwai jin daɗin da babu ni'ima a ciki. Yawwa, idan mutum yana zina yana jin daɗi, sai kaga babu ni'ima a wannan jin daɗin. Yawwa. To ala ayyi hal, mala yake bayanin cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi musu irin wannan baiwa, ya yi musu irin wannan ƙololuwan ni'ima mafi cika mafi girma ta hanyar da ya aiko musu wannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda yana kuɓutar da su daga bata. Wato Allah ya tsamar da su daga bata ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ba su kariya daga halaka. Saboda kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su da wani ilimi, ba su da wani alkhairi, bal suna kan bata ne bayyananne, suna bautan itatuwa, bautan gumaka, bautan duwar watsu, sun ɗabi'antu da ɗabi'u na dabbobi, masu ƙarfin suna cin masu rauni, suna cikin ƙololuwan jahilci daga ilmomin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. To a wannan lokaci ne Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsu, kuma sun san shi, sun san nasabarsa, sun san sifofinsa da gaskiyansa. Malai yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya manzan Allah yana karanta musu ayoyin Alƙur'ani mai girma, yana kuma karanta musu al'ayatul kauniya. Da haka ayoyi biyu ke karanta musu: akwai al'ayatul shar'iyya, ayoyin Alƙur'ani mai girma kenan, da kuma al'ayatul kauniya, wato yana karanta musu yadda ake kallon ginin duniya, ya ake kallon ginin sama, ya ake kallon shimfiɗan ƙasa, ya ake kallon itatuwa suna fitar da 'ya'ya da ganyayyaki, ciyayi na bulbula, ya ake kallon yadda ƙumba take fitowa a jikin ɗan adam, amma inda za a cire ƙumban ba kuma za a ga ƙumba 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 ya yi tsawo a cikin gangan jikinka ba. Ya ake Samun nama na ginuwa a jikin mutum ko a jikin dabba, ƙashi na ginuwa da ire-iren waɗannan abubuwan. Kallon irin waɗannan abubuwan na duniya su ake kira al'ayatul kauniya. To duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karanta musu wannan, wanda ƙololuwan dai abin da ayoyin nan suke nunawa shine tauhidin Allah subhanahu wata'ala da kuma cika gurin ɗabi'u da gaskiyan annabin sallallahu alaihi wa sallama, wanda hakan zai bayi zuwa ga wajabcin imani da kuma ainihin bayani akan makoman mutane da abin da ke da alaƙa da wato ainihin makomansu bayan sun mutu. To cikin aikace-aikacen Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsarkake su daga dukkan ƙazanta na ɗabi'u da ƙazanta na rayuka, yana tarbiyyantar da su akan nagartattun ɗabi'u, yana tsarkake su daga miyagun ɗabi'u, daga shirka zuwa ga tauhidi, daga riya zuwa ga ikhlasi, daga ƙarya zuwa ga gaskiya, daga ha'inci zuwa ga amana, daga girman kai zuwa ga tawalu'u, daga mummunan ɗabi'a zuwa kyakkyawanta, daga gaba da ƙiyayya da ƙaurace ma juna da yanke ma juna zuwa ƙaunaceceniya da sadar da juna da taimakekeniya da makamantan irin waɗannan ɗabi'u na tsarki da tsafta wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karantar da su alƙur'ani, wato yana karantar da su karatunsa da lafazansa da ma'anoninsa, yana karantar da su hikima, ita ce sunna ko kuma ita ce sanin wato ainihin asraru shari'a, irin sirrorin da ke cikin shari'o'in Allah subhanahu wata'ala da aje komi a irin ma'auninsa. Sai ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da su abin da ba su sani ba. Sai bayan wannan lokaci sai ga sahabbai sun zama a babin ilimi da babin tsarki sun fi kowa daga cikin halittun Allah gabaki ɗaya ilimi da tsarki, sun zama jagorori a cikin ilimi da addini, sun zama mafi cika gurin ɗabi'u, sun zama mafi kyau gurin shiriya da kawaici, sun zama shiryayyu a karan kansu, suna shiryatar da wasunsu, sai suka zama jagorori a cikin shiriya kuma suka zama masu shiryatar da wasunsu. Mala ya ce falillahi alaihim bi ba'athihi hadha rasul sallallahu alaihi wasallam akmala ni'ima. Sai ya kasance sun samu cikakkiyar ni'ima daga aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sun samu baiwa da kyauta mafi girma daga Allah subhanahu wa ta'ala. Gaba ta biyar ita ce babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon Allah kuma ya ƙosar da saƙonsa, bai yi rowa akan wannan saƙo da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, wa ma huwa alal ghaibi bidanin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance dangane da al'amarin gaibu, al'amarin da Allah ya aiko shi da shi na Alƙur'ani, bai zama marubuci ba, shine ma'anin bidanin. Al'allamatu Sa'adi da yake fassara wannan ayar, za ku ji nakan yawaita naƙaltowa daga al'allamatu Sa'adi, saboda a cikin tafsirai muktasara ni dai Allah subhanahu wata'ala bai nuna mun tafsiri mafi alkhairi mafi albarka kamar tafsirin Sa'adi ba. Yau wanda ya bibiyi tafsirin Sa'adi zai fahimci wannan la shakka. Shi yasa duk abin da ka ɗauka kake nema, in ka bibiyi maganar al'allamatu Sa'adi a cikin tafsirinsa Taysirul Karimin Rahman, to za ka ga bayanin da yake kana iya duba tafsirai guda 50 ma baka samu irin wannan bayanin ba, rahimahullahu ta'ala. To lokacin da yake bayanin wannan aya sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da abin da Allah ya aiko shi da shi bai zama wato abin zargi ba, bai ƙari a ciki ba, bai rage a ciki ba, bai ɓoye kuma wani abu a ciki ba. Ya ce balma shi ne amintaccen Allah subhanahu wata'ala a ban ƙasa ga baki ɗaya, domin ya isar da saƙonnin Allah isarwa mai ƙololuwa, bai yi rowa da wani abu daga cikin saƙonnin da Allah ya aiko shi da shi ba, bai rowan nan ga wani mai arziki ba, ko wani matalauci, ko wani mai mulki, ko wani wanda ake mallaka, ko mace ko namiji, ko ɗan birni ko ɗan ƙauye. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai ruwan wannan ba. Akwai lokacin da zaka ga in wani ya bakanta maka rai, Sai kaga baka da karsashin ka gaya mai gaskiya. Manzo Allah sallallahu ba haka yake ba, ba haka yake ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Malai yake cewa ai Allah ya aiko shi ne a cikin wata al'umma ummiya. Al'umman da take ummiya ita ce wacce take ba ta da wani littafi saukake daga Allah, tana rayuwa ne kawai a cikin jahilci kamar yadda muka yi bayani a baya. Ya ce kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, har sai da ɗalibansa suka zama ulama rabbaniyin, sai da suka zama malamai na Allah, wa ahbaran mutafarrisin, suka zama masu zurfin ilimi, masu zurfin hangen nesa. Ilaihimul ghayatu fil ulum, ilimi ma ƙololuwanta ya ƙare gare su. Wa ilaihimul muntaha fi istikhrajid daqa'iq wal fuhum, duk abin da kake nima mai zurfi, to idan ka je gurin sahabbai zaka sami ƙololuwan shi a cikin su da fahimta nagartacce. Wa humul asatiza, su ne suka zama malaman al'umman nan gabaki ɗaya. Wa ghairuhum qasarahu an yakuna min talamizihim, mafi ƙololuwan daraja a cikin wannan al'umman shine idan ya zama cikin ɗalibansu, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Wannan dai duka mun kawo shi ne domin ka fahimci irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon Allah duka, bai rage komi ba. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Dharr yake sifanta irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da su ilimi. Ya ce babu wani tsuntsu da zai tashi da fuka-fukai guda biyu face sai da manzon Allah ya ba mu ilimi a kansa. Ya ce duk abin da Annabi sallama kenan, duk abin da zai kusantar da ku zuwa ga Allah ya nisanta ku daga wuta, sai da na gaya muku. Duk abin da zai nisanta ku daga Allah ya kusantar da ku zuwa ga wuta, sai da ne muku bayanin shi, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahabihi. Gaba ta shida ita ce malamin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko mu ce malamansa da kuma ɗalibansa. Al-Imam Ibn Kafirin ya ambaci wato ainihin malaman Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Malaminsa na farko shine Allahu Rabbul Izzati wal Jabarut. Al-Imam Ibn Kathir ya kawo bayanai akan haka, ya kafa hujja daga waɗansu hadisai. Daga ciki ya kawo yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki saƙonni daga Allah kai tsaye a daren Isra'i da Mi'raji, har ya kawo hadisai waɗanda suka yi nuni akan haka. Sannan ya ambaci cewa shi al-Imam Ibn Kathirin kenan ya ambaci cewa cikin malaman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama akwai mala'ika Jibril, wanda ya kafa hujja da faɗin Allah subhanahu wataala allamahu shadidul quwa, cewa mala'ika Jibril wannan wanda yake da matsanancin ƙarfi shine ya karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan ya kawo ɗansu asar na hadisai masu yawan gaske a cikin wannan littafi nasa. Hakanan cikin malaman Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi al-Imam Ibn Kathir ya ambaci waɗansu ɗaiɗaikun mala'iku ba tare da sanin sunayensa ba, wanda yake ya kawo waɗansu hadisai akan wannan. Zaka ji an ce wata rana Annabi sallama wani mala'ika daga cikin mala'ikun Allah ya gaya masa kaza, sai a kawo shi bil ibham ba tare da an faɗi sunan wannan annabi ba. Yana daga cikin malaman Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan cikin malaman Annabi sallallahu alaihi wa sallama, in sahhat ta'bir, in ma kira shi malaminsa, shine Tamim bin Aus dari. Tamim bin Aus ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani al'amari akan Masihu Dajjal, domin shi kamar yadda ya zo a cikin Ashratu Sa'a, ya shiga cikin kwale-kwale, suka shiga cikin teku, sai teku kawai sai ta kaɗa su, sai ta kaɗa su. To shi dai Allah ya nuface shi yana kan wannan kwale-kwale, ya tafiya na tsawon wata ɗaya a cikin teku. Kawai sai Allah subhanahu wata'ala sai ya kai shi wani tsibiri. A wannan tsibirin ne ya gamu da wannan dabban jassasa, wato sa'idawa ga Dujal, mai madujal leƙen asiri. To ita ce ta ɗauke shi ta kai shi gurin Dujal, har suka yi magana da Dujal, suka tattauna da Dujal. To lokacin da a lokacin yana Kirista ne. To lokacin da ya musulunta gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zo ya bashi bayanin na yi tafiya a cikin teku, ga abin da na gani, ga abin da na gani, ga abin da na gani. To wannan bayanai da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi ya ji daɗi, har sai da Annabi ya ce hau minbari kai ma mutane bayani.
Ya ce jama'a, na kasance ina ba ku bayani akan Dujal, to yau ga Tamimu Dari ma ya ga Dujal da idansa, hau kai musu bayani. Shine manzon Allah ya bashi mimbarinsa ya hau ya gabatar da muhabara radiyallahu ta'ala anhu. To da wannan sai al-Imam Ibn Kathirin sai ya shigar da Tamim cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya samu ilimi daga gare su. To haka nan da ya kawo a cikin wannan littafi, ya kuma yi bayani akan ɗaliban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce sahabbansa a Makka da Madina da waɗansu waɗannan garuruwa guda biyu sun saurari manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, garuruwan da manzon Allah ya je yaƙi da garuruwan da ya sauka ko da ba da yaƙi ba. Haka nan manzon Allah ya jiyar da sahabbai kalmominsa masu albarka a Arafa da Mina da waɗansu wurare waɗanda ba wannan ba. Ya ce to da haka waɗannan su ne mutane na farko na ɗaliban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato duk wani wanda ya saurari Annabi cikin mummunai a Makka ko a Madina ko a wani gari da Annabi ya tafi yaƙi, ko ya saurari Annabi a Arafa ko a Mina, to duk yana cikin ɗaliban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ce cikin ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai mala'ika Jibril. A can kun ga mun yi bayanin yana cikin malamansa, to a nan kuma gashi ya kawo shi cikin ɗalibansa. Ya ce saboda akwai ranan da mala'ika Jibril ya taɓa fitowa a sifan mutum balaraban ƙauye. Na san kowa san wannan hadisin, hadisi na biyu a cikin al'arba'un nawawiyya ko yau, hatta jalasa inda Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce to ya taɓa zuwa a sifan balaraban ƙauye, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan musulunci, akan imani, akan kyautatawa, akan alamomi na tashin alkiyama. Da wannan ya zama cikin ɗaliban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Al-Imam Ibn Kathirin ya ci gaba da bayani cewa al-Imam al-Hafiz Abu Zur'a Ubaidullah bin Abdul Karim Razi ya faɗi a cikin zantuttukansa, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tuwafiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa qad ra'ahu wa sami'a minhu ziyadatan ala 100,000. Ya ce kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, sai da mutum sama da 100,000 suka gan shi suka saurari magana daga gare shi. Kenan kana iya kirdadan cewa ɗaliban Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ƙida su daga 100,000 zuwa sama. Wane ne ka san yana da ɗalibai 100,000? Ai kaga sai wani da wani. Haka nan kuma Alhafiz Abu Abdullahi Muhammad bin Abdullahi Alhakim Naisaburi ya hakaito cewa sahabbai guda 4,000 sun yi riwayan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ana iya samun ɗalibai da yawa daga gare ka wanda ba su yi riwaya ba, kamar yadda yake duk wanda yake sauraron malaman hadisi ya san haka. To amma sahabban da suka yi riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai sahabbai guda 4,000, kamar yadda al-Imam al-Hafiz al-Hakim an-Naisaburi Abu Abdullah ya ambata. Al-Imam Ibn Kathirin ya kawo wannan a cikin al-Fusul. To sai al-usul al-amma li ta'limihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato in aka ce yanzu a takaicen takaitawa, ka takaita ka jimlace menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo karantar da ɗalibansa ko ya karantar da duniya gabaki ɗaya, to za mu iya kasa shi mu ce akwai ababen da yake ya karantar da su ne ta hanyar yana umarni da su, akwai ababen da ya karantar da su ne yana hani a kansu, cikin abin da ke da alaƙa da aƙidoji da abin da ke da alaƙa da abin da ba aƙida ba. Sukan kira shi usuluddin wa furu'uhu. Usuluddin shine abin da ke da alaƙa da aikace-aikace na zuciya, tun daga al'iman kaga yana cikin aikace-aikace na zuciya ne. A ce mutum ya imani da Allah, imani wani abu ne a cikin rai. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da wannan, kuma irin karantar wanda ya yi ya karantar da su a jumlace, kuma ya karantar da su a filla-fillansu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hakanan ya karantar da afwan wa'annan abubuwan su ne imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ran tashin alkiyama da ƙaddara na alkhairi da na sharri. Manzan Allah ya karantar da su a jumlace, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, Ya bayani akan imani da musulunci, ko kuma wancan hadisi na biyu da muka gama bayani yanzu, ya bayani akan imani da musulunci a jumlace. To akwai kuma hadisai da zaka ga ya zo yana bayani akan filla-fillan waɗannan rukunin imanin. Zai bayani akan Allah da sunayen Allah da sifofin Allah da aikace-aikacen Allah da haƙoƙan Allah subhanahu wa ta'ala, wa ko kuma mu ce abin da Allah ya cancanta dangane da bayi. Ya bayanin wannan, ya yi bayani akan annabawan Allah da aikace-aikacensu da sunayen wasu daga cikinsu. Akwai waɗanda aka yi bayaninsu, akwai waɗanda ba a yi bayaninsu ba. Akwai annabawa da manzanni, manzannin Allah guda 314 ne, annabawan Allah guda 124,000. To a cikinsu akwai wanda manzan Allah ya faɗi sunayensu, baya ga wanda ƙur'ani ya kawo guda 25, akwai kuma a cikin hadisai wanda annabi ya riƙa faɗin sunayensu wanda bai zo a cikin alƙur'ani mai girma ba. To duka manzan Allah ya bayani akan wannan da sunayensu da aikace-aikacensu, wani lokaci ma har da yadda suka riƙa fafatawa wato tsakankaninsu da wato ainihin al'ummominsu. Ya yi bayani akan mala'ikun Allah, shi ma a jimlace ya kuma yi bayaninsu dalla-dalla. Ya yi bayanin sunayen waɗansu daga cikinsu da aikace-aikacensu, kamar mala'ika Jibril, mun san aikin shi, wannan mun san shi a cikin Ƙur'ani, mun san shi a cikin sunna. Yana isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala zuwa ga manzanni da annabawa. Mika'il shi ke kula da harkar ruwan sama, Israfil shi ke kula da kaza, amma ba Azra'ilu, sai dai malakul maut, kamar da Ƙur'ani ya kawo shi, haka nan kuma ya zo a cikin hadisi. Akwai Munkar da Nakir masu tambaya a cikin kabari. Akwai dai waɗanda yake an ambaci sunansu da aikace-aikacensu, akwai waɗanda ba ambata ba. Hakanan kuma akwai littattafan Allah. Babu wani annabi face sai da Allah ya bashi littafi, babu wani annabi, duk annabawan Allah suna da littafi. Sai dai in ma ya zama wani sabon littafi da sabon shari'a ya zama manzo, ko kuma ya zama yana jaddada littafin wani annabi da ya zo kafin shi, shine annabi. Shine bambancin da ke tsakankanin annabi da manzo. To haka nan manzon Allah ya bayani akan tashin alkiyama, tun daga abin da ke faruwa yayin mutuwa, da idan an mutum, da kabari, da kuma busa ƙaho, da abubuwan da za su zo na siraɗi, da duk manzon Allah ya filla-filla a kansu. Haka nan ya yi bayani akan ƙaddara na alkhairi da na sharri. To a daidai wannan lokaci kuma manzon Allah ya yi bayani akan abin da ke kishiyantan wannan na daga kafirci da shirka da munafinci, duk manzon Allah karantar da al'ummansa. Hakanan ya karantar da farillai kamar irin su sallah, irin su zakka, irin su azumi, irin su hajji, da sauran ababen da suke farillai ne, biyayya ga iyaye, sadar da zumunci, duk yayi bayani a kansu. Ya karantar da al'umma kyawawan ɗabi'u da ladubba nagartattu maɗaukaka. Ya karantar da al'umma ababen da suke haramun. Akwai masu manya-manyan zunubai, kaba'irul zunub kenan, wanda idan ka duba littafin alkaba'ir na al'imamu Zahabi ya kawo kaba'ir masu ɗimbin yawa. Idan ka duba az-zawajir min iqtirafil kaba'ir na al-Hafiz Ibn Hajar al-Haitami, shi sai da ya kawo kaba'irul zunub sama da guda 350 da wani abu, duk cikin kaba'ir ne. To duk manzon Allah ne fa ya karantar da waɗannan sallallahu alaihi wa sallama. Da haka akwai kaba'ir, akwai laifuffuka kuma ƙanana, irin 'yan kurakuran nan da muke gurin kalle-kalle, wurin sauraro, wurin taɓan wani abu da baka nufaci taɓa ba ya faru akan kuskure, duk waɗannan zunubai ne amma ƙanana. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin su. Kai akwai ma laifuffukan ma da yake sun bayyana, akwai waɗanda yake ba su bayyana ba. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin su, irin laifuffukan da rayukan ɗan adam ke yi. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu, yayi bayanin wannan. Qul in duk irin waɗannan abubuwan duk manzon Allah ya yi bayanin su. Da haka wannan a takaicen takaitawa, in aka ce takaita ababen da manzon Allah ya karantar su ne wannan: imaniyat, ibadat, akhlaq da kuma muharramat, tun daga shirka zuwa ga abin da ya ƙasa. To sannan kuma sai manufofi, gamammun manufofi na karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana da waɗansu manufofi gamammu na karantarwarsa ga baki ɗaya. Abu na farko dai, Akwai gusar da jahilci, gusar da jahilci a cikin al'umma, da kuma ganin ilimi ya mamaye al'umma cikin abin da ke da alaƙa da duniya ko cikin abin da ke da alaƙa da addini. Wannan na daga cikin manufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin karantarwansa. Annabi ya kyamaci jahilci, ya kyamaci jahilci cikin abin da ke da alaƙa da addini ko abin da ke da alaƙa da rayuwa. A cikin harkar rayuwa ya taɓa hana sahabbai auren dabino. Da ya hana su auren dabino, sai a wannan shekaran sai aka samu dabinai sun lalace, ba su yi kyau ba. Sai annabi ya ce ina aka samu wannan matsalan? Sai suka ce ai saboda ba a yi auren dabino ba ne. Mun kasance muna auren dabino, amma ka ga mu muna yi, sai ka ce mu bari. Ya ce wannan abin da kuke ba zai ƙara komi ba a cikin ƙaddaran Allah, ba kuma zai hana komi ba. Sai suka fahimci kamar ya hana su ne. To shine a lokacin nan sai annabi ya ce antum a'lamu bi hali duniyakum, au kama qala sallallahu alaihi wasallama. Yace kun fi ni sanin hada-hadan abin nan rayuwanku, hada-hadan rayuwanku na duniya kun fi ni sani. Daga lokacin ya ce babu laifi ku je ku ci gaba da auren dabino. Sai suka ce suka ci gaba da auren dabino, sai kuma aka ci gaba da samun amfani mai yawa a cikin al'amarin wato dabino. To kaga manzon Allah ya kyamaci a tafiyar da komi akan jahilci a cikin rayuwa ma. Wannan yana alamta maka cewa duk abin da zaka gudanar da shi a cikin rayuwanka, ballantana a cikin addini, to ya zama ka gina shi ne akan wani ilimi. In ilimin nan kana da shi ƙarara a cikin nassi, ka ɗauko kai aiki da shi. Idan baka da shi, to kana da wani umarni da ya baka, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da baka da ilimi ka tambaye wanda ya sani. Sai ka ce wai shin ya ake yin kaza? Wani abu ne da ke da alaka da likitanci, ka tambaya mene ya rashin lafiya iri kaza, ya ake maganin shi? Ko abin da ke da alaka da wani technology ne ko wani abu mai kama da haka, duk abin da baka sani ba sai kai tambaya. Qur'ani ya zo da irin wannan, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Cikin manufofin Annabi sallallahu alaihi wasallama na karantarwa shine karantar da mutane Allah, a haskaka musu su gane Allah, su kishin Allah, su kishin shari'o'in Allah subhanahu wataala, kuma su nasiha ga Allah subhanahu wataala da littafinsa. Nasiha ga Allah shine ka nufaci Allah da alkhairi. Nasiha ga manzan Allah da littafan Allah da annabawan Allah shine dukkan nuface su da alkhairi. Duk abin da Allah zai gani daga gare ka ga alkhairi. Duk abin da Allah zai ji daga gare ka ka ji alkhairi. Duk abin da annabawan Allah da manzannin Allah da littattafan Allah za su ji za su gani daga gare ka ya zama alkhairi ne. Shine ma'anar nasiha. Cikin manufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin karantarwansa shine domin ya saman ma al'umma da lada mai yawa, ya ba su cinciran da lada. Mun sani cewa wannan al'umma tamu shekara 60 ne ko shekara 70. A daidai lokacin da yake annabawan da suka gabata sai a ba annabi shekara 1000 a cikin al'umma, sai a ba wani mutum ɗaya shekara 1000 a cikin al'umma. To amma mu shekarunmu fa shekara 60 ne, shekara 70. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ci gaba da karantar da mu ababen da idan mun yi za mu samu cincirin da lada har mu fi waɗansan al'ummomin da suka gabace mu, duk da kasancen kuma shekarunmu bai kai nasu ba. Dubi dai da Lailatul Qadari, duk wanda ya same ta fa ya samu daraja ne na shekara 80 har da uku. Dubi mutum ya zauna a masallaci da manzon Allah karantar, in aka gama sallan asubahi ya ci gaba da ambatan Allah har rana ta fito ya miƙe raka'a biyu, yana da ladan haji da umara cikakke cikakke cikakke. Kenan a anguwan kuma ashe zaka iya samun ladan haji da umara. To duk yana daga cikin manufofin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gayyato mana cinciran da lada, ya tunkuɗe mana kuma dukkan wani abin da zai bata mana kyakkyawan aikinmu. Cikin manufofin Annabi sallallahu alaihi wasallama na karantarwa shine ya jawo mana abin da zai kankare mana zunubai, manyanta da ƙanananta, ya cire mana wannan tabaibayi wanda ke hana mu samun rahaman Allah subhanahu wataala idan mun koma zuwa ga Allah. Saboda idan zunubi tema mutum yawa, to za ta nauye bayansa. In ta nauye bayansa sai ta hana shi samun rahamar Allah, ko kuma ta hana shi samun rahaman Allah a bugun fari in an koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Duk wannan yana daga cikin manufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na karantarwa. Sannan cikin manufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kyautata alaƙoƙi tsakankanin ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi, saboda al'umma ta rayu rayuwa mai daɗi, rayuwa maɗaukakiya. Irin karantarwar da yake koyar da mu, sai ya riƙa kawo mana abubuwan da yake idan ne maka zaka ƙaunace ni, zan ƙaunace ka, sai alaƙa ta kyau. In mutanen gari kaza suka yi wa mutanen gari kaza abu kaza, za a samu kyakkyawan alaƙa. Dubi dai inda ya shar'anta mana auratayya, dubi inda ya zo mana da ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, wanda idan aka yi aure tsakankanin anguwa kaza da anguwan kaza, sai kaga surukuta ya shiga, sai kaga in ma akwai wata tsohuwar gaba da kiyayya, wannan surukutan ta karya ta, ta yanke ta. Saboda mene? Saboda irin shari'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da su, wanda suke getta alaƙoƙi tsakankanin ɗaiɗaiku da kuma alaƙoƙi tsakankanin ƙungiyoyi, ko ƙasa da ƙasa, ko gari da gari, ko waɗansu jinsin mutane da waɗansu jinsin mutane. Sai a ce za a yi haɗin gwiwa tsakankanin makiyaya da manoma, za a yi haɗin gwiwa tsakankanin 'yan kasuwa da masu mulki, za a yi haɗin gwiwa tsakankanin kaza da kaza. Duk shari'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yana daga cikin manufofin samar da irin wannan rayuwar mai daɗi. Cikin manufofin Annabi sallallahu alaihi wasallama na karantarwa, domin a ba mu mutanen baya wani abin koyi, a gadar mana da ɗabi'un magabatanmu, domin a gadar mana, domin in baicin an riƙa karanta mana ana mana bayani, to ya za a yi mu gani? Babu yadda za a yi mu gani. Kaga a manzala sassan cikin abin da ya zo mana da shi, ya zo mana da ɗabi'un annabawan da suka gabace mu, da Ƙur'ani ya ce fa bi hudahu muqtadi, da shiriyansu za ka yi kwaikwayo, za ka yi koyi. To da ba a karantar da mu ba, ya za a yi mu gani? Ya zo mana da waɗansu al'amura a cikin tarihin annabawan da suka gabace mu. Dubi dai irin tarihin Annabi Ibrahim, da Allah ya umarce shi ya ɗauki matarsa da ɗansa wanda aka daɗe ba a samu ba, a kai shi garin Maka, aje su a wurin nan. Da ya ɗauki matan da ɗan ya kai su ya aji. A wannan lokaci fa garin Maka babu ko tsarin, babu tsaro a wurin na itace, babu ruwa a wurin, ba wanda ke rayuwa a wurin, dajin Allah ne ta'ala, busasshen wuri kuma sai dai duwatsu, ga zafi, ga abubuwa masu cutarwa da yawa. Da ya aje su ya juya zai tafi, matan shi ta ce, ya Ibrahim, Allah ne ya haka zaka bar mu? Haka ta fara mishi wannan tambayan, a nan zaka bar mu ka tafi abinka? Bai ce mata ufan ba, saboda umarnin Allah ne. Ta ce, ya Ibrahim, a nan zaka bar mu? Ya shiru. Sai ta gane karatun, sai ta ce, ko Allah ne ya umarce ka ka kawo mu nan? Sai ya ce mata, na'am, Allah shi ne ya umarce ni in kawo ku nan aje ku da ke da wannan ɗanɗan naki. Kun san amsan da ta bashi? Ta ce, tafi abinka, ko waiwaye kai kar ka yi, mun tabbatar da Allah ba zai tozarta mu ba. Irin yadda nassin hadisi ya zo mana da wannan tarihin, ya nuna mana irin yadda wannan mata ta kwankwaɗi ruwan tauhidi, ta kwankwaɗi tarbiyya na imani, tarbiyya na gidan annabta. Kawai manzo Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya sa kai ya fita, kamar yadda manzo Allah ba da labari. Sai ga shi yau muna cin albarkan gurin nan, ruwan Zamzam ɗin da Allah bubbugan mata, har yau muna shan ruwan Zamzam ɗin nan bai yanke mana ba. Shine mafi daɗin ruwa, mafi nagartar ruwa, mafi ƙimar ruwa a duniya gabaki ɗaya. Yau sai ga garin Makka, duk da kasancewan ba a noma mai yawa a garin Makka, amma kayan marmarin da ke garin Makka in ka gani sai ka ɗauka ma na roba ne. In ka ga irin tumatir ɗinsu, in ka ga irin lemunsu, irin ayabansu, apple da inabi da wane ne, duk sai ka ɗauka na roba ne, inda yakan zo mai kyan gaske, mai ban sha'awa. To duk wannan na daga cikin hikimomin da ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci ya ta karantar da al'ummansa, domin a sami sauƙin kwaikwayo ga na baya dangane da magabatansu. Sannan cikin hikimomi na karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin a dasa ɗabi'u masu kyau da ɗabi'u na daraja, al'umma ta caɓa kwalliya da mutuntaka da kuma ɗabi'a irin na insaniya.
Mutuntaka, almuru'a da insaniya, ni ban san bambancin su a Hausance ba. Almuru'a mutuntaka, insaniya ɗabi'u irin na mutum. Kun san zaka ga wani lokaci za ga al'ummarmu suna yin waɗansu irin ɗabi'u. Ɗabi'un nan ba ɗabi'u ne na mutunci ba, ba ɗabi'u ne na mutuntaka ba. Ina misali, sai ka ga wani ya zauna a ƙofar gidan wasu, sun share ƙofar gidansu, sai ya share ke kawai sai ya tashi ya tafi abin shi. Wannan ko nasi bai zo da shi ba, kai ka san wannan ba ɗabi'a ne na mutum mai hankali ba. To manzon Allah zo da kishiyan wannan. Ko kuma ka ga cewa mutum sai ya fito da gajeren wando, ko nasi bai zo ya ce sanya gajeren wando haramun ba ne, wannan ba ɗabi'a ne na mutuntaka ba. Shine zaka ga arna, sai ka ga arniya ta tashi daga garin America zuwa Ingila, daga ita sai ɗan gajeren wando, sai baba na balaga, kanta ba ɗan kwali. Wannan ɗabi'an mutuntaka ne? To karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya dasa mana mutuntaka da ɗabi'u da halaye irin na mutum. Jama'an fahimta? Cikin manufofi na karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya kiyaye tunanin ɗan adam, ya kiyaye tunaninmu, ya kiyaye hankalinmu, ya 'yantar da mu daga ƙasƙantar da kai da walaƙantar da kai, daga dogaro akan koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ƙololuwan ƙauna, ko kuma ƙololuwan kwaɗayi, ko ƙololuwan tsoro ga wani Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka idan ka dubi karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka ga babban abin da ko kuma cikin manya-manyan abin da yake so ya gadar mana shine a kiyaye maka tunaninka, a baka dama a matsayinka na ɗan adam 'yantacce ka riƙa tunani, kana amfani da hankalinka. Sai ka ji a cikin ayoyin Alƙur'ani ana faɗin afala ta tafakkarun, afala ta aqilun. A cikin hadisai ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kawo muku ire-iren waɗannan tarihi da ƙissoshi da makamantan wannan, domin wai dai a sanya ka kai ɗan adam ka riƙa tunani, wanda idan kai tunanin nan to shi zai baka dama fa ka sami 'yanci. Ba za ka zama bawan wani ba, ba za ka zama duk abin da wani ya ce maka kawai sai dai ka ce ala gafarta malam, ko ya yi daidai ko bai daidai ba sai dai ka ce ala gafarta malam. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama kana sauraron kalaman shi da karantarwansa, to za ka sami irin wannan tunanin, zai yantar da tunaninka kuma zai tsare maka hankalinka daga fada cikin abin da yake ba shi ne ba. Cikin manufofin karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato akwai tarbiyyantar mutum zuwa ga abin da yake da buƙatuwa a cikin addini ko a cikin rayuwa, a sashen manufa da kuma bin tsari. Manufa da bin tsari. Ya kamata kowane musulmi da ke bibiyan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama yana da manufa, kuma yana da tsarin da yake tafiya a kai. Ko da an tashe ka daga bacci aka tambaye ka meye manufanka, ka iya bayani, ka iya bayanin manufanka. Akwai wanda bai da manufa. Meye manufanka? A mutum ya wuce ya samu kuɗi. To in ka samu kuɗi sai kai me? Ka samu abinci da tufafi da gida da mota. To in ka samu gida da mota da abincin sai kai me? Sai in nemi kuɗi da su. To in ka samu kuɗin sai in wancan, in kai wancan din sai kai wancan. Ba shi da manufa sai wannan. Ka lura da kyau, in kana auna mutane kana kallon ɗabi'unsu, za ga waɗansu suna rayuwa ba su da wata manufa a rayuwarsu. In suka tashi da safe ba su da aikin yi, za su jira ƙarfe 8 ta yi, kai waɗansu ma tun 7 za su zo dandalin fira, a yi fira, a yi fira, a yi fira. Abin da zai tashe su shine cin abincin rana. In aka zo za a dasa sai la'asar, sai magariba, sai isha'i, waɗansu sai suka yi 11 dare. Wannan bai san inda za shi ba, bai san abin da yake yi ba. Za ga wani bai da manufa, shi manufansa kullum ya riƙa zuwa ɗaura aure. Sai ka ji a rana ɗaya mutum ya ce maka yana ɗaura aure guda 5, 6, kuma duk sai ya je. Haba, kana da manufanka da komi, za ka ɓata ma kanka lokaci akan wani zuwa ɗaura aure? Zuwa ɗaura aure idan kana da yalwar lokaci babu laifi, amma abin da ya fi shi muhimmanci shine ka je kai addu'a ta alkhairi. Ba lalle ka je ɗaura aure ba. Jabir bin Abdullahi zai aure, Annabi ma bai sani ba. Sahabbai da yawa suna aure, manzon Allah bai sani ba. Da ko daraja ne zuwa ɗaura aure, ai da manzon Allah ya riƙa zuwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma wani yana nan Ina da ɗaura aure ƙarfe 9:30, 10:30 ma ina da wani, 11 ma ina da wani, ina nan ƙarfe 12 ma akwai wani, 1:30 akwai wani, 2 da haba. Da Allah ka je ka kwanta ka huta ustazu. Ka ɗauki wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi. In akwai na zumuncinka ka je na zumuncinka, in akwai na amintaka ka je na amintaka, ko na maƙwabtaka. Sauran ƙofa kai musu addu'a ta alkhairi. Kuma ba bukatun sai ka ɓoye ma mutane wai kai ta musu ɓoye ɓoye. Malam ɗaura auren ka rana kaza ne, to ba zan samu zuwa ba, amma Allah ya sanya alkhairi da albarka, kuma zan zo in maka fatan alkhairi. Ka hutar da kanka. Kar ka wahal da kanka kana ta wani kumbiya kumbiya wai baka je wa mutum ɗaura aure ba. Zuwa ɗaura aure wallahi ba tilas ba ne. To wani yana nan a nan yake lalacewa zuwa gurin ɗaura aure. Kaga wannan akwai rashin manufa a ciki. To idan kana aure ɗabi'un mutane haka za ka yi ta ganin mutane suna tafiya cikin rashin ɗabi'a, rashin manufa da kuma rashin bin tsari. Shine sai ka ga mace tana da 'ya'ya bakwai, ƙila 'yarta ta farko mace ce, ko 'yarta ta biyu, ko 'yarta ma ta uku, amma tana nan tana maka kuka aikin gida yi mata yawa, saboda rashin kan gado da rashin bin tsari. Ke da kika haifo 'ya mace har ta shekara 7, ya kamata ki riƙa kukan aikin gida ya miki yawa? Kuma na ce za a yi kishi a ita bala'i, ai ta Allah ya sami, Allah ya isa, ba zan taɓa yafe mishi ba, ya same ni ne na aure shi da talaucin shi, yanzu ya ga arziki ya zama dakta misali. To misali mana sai ka ji ana ta kumfan baka, ana ta wani ne, an na gama wata gama wahala da kai, bayan kai ne ka gama wahala. To wannan duk alama ce na rashin tsari. Idan mutum ya tsara rayuwarsa, wato zai cimma abubuwa da yawa a cikin lokaci ƙanƙani. Yau babu lokaci da za a kawo misali akan wannan. To cikin manufofin karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu na 10 shine ya tsaye da hujja, ya ba da hanzarin Allah subhanahu wata'ala ga talikai ga baki ɗaya. Saboda wanda zai halaka ya halaka akan hujja, wanda zai shirya ya shirya akan hujja. Ko irin wannan karantarwar da ko malamai kuke yi a masallatai da makarantu, ai kun tsaida ma al'umma da hujja. Wanda bai sani ba ya ji a lasifika ana faɗi, an tsaida mishi da hujja. To gaba ta tara ta wannan lacca ita ce irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake baiwa ilimi muhimmanci. Yana baiwa ilimi muhimmanci ƙwarai da gaske. A ciki an yi bayani menene ake nufi da ilimi, an kawo shi tarifin ilimi kamar yadda Uthaymin ya kawo da kuma al-Imam al-Jurjani a cikin littafinsa At-Ta'rifat. Sannan akwai bayani akan falalen ilimi. Duk da kasancin abin da muke nufi a nan shine mun nakalto maganin Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada, wanda ya buɗe wani fasali guda ya ce al-aslul awwalu fil ilmi, zai bayani akan ilimi, wa fadlihi da falalen ilimi, wa sharafihi da ɗaukakan ilimi, wa bayani umumil hajati ilaihi da bayanin wajabci na rayuwar ɗan adam tana da buƙatuwan ilimi, wa tawaqqufi kamalil abdi da kuma kasancewan cika na ɗan adam ya taƙaita, wa najatihi da cin nasarar shi a duniya da lahira, fi ma'ashi wa ma'adihi alaihi, a cikin duniya da lahira duk ya taƙaita ne akan ilimi. Al-Imam Ibn al-Qayyim da ya ta jero falalen ilimi yana bayani, sai da ya jero falaloli guda 153 a cikin wannan littafi nasa, ya kuma kawo fifikon ilimi akan dukiya ta fuskoki guda 40 duk a cikin wannan littafi nasa rahimahullahu ta'ala. To akwai hadisai da suka zo suka yi bayani akan falalin ilimi, wanda yake malamai a majalis suna kawo irin waɗannan hadisai. Duba dai faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ayyuhan nas innamal ilmu bitta'allum wal fiqhu bittafaqquh wa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din wa innama yakhsha Allah min ibadil ulama. Wannan hadisi ne Sheikhul Albani ya ce hadisi ne hasan. Manzon Allah ce lalle fa ilimi sai an nima, lalle fahimtar addini sai an yi da gaske. Duk wanda Allah ke nufin shi da alkhairi to zai fahimtar da shi addini. Kuma ku sani cewa babu wanda ke tsoron Allah tsoron Allah na gaskiya sai masu ilimi a cikin al'umma. A cikin wani hadisi ko manzon Allah ya kawo falalan wato ainihin masu ilimi, inda ya nuna cewa hanya ce ta zuwa aljanna. Mala'iku ma suna saukar da fuka-fukansu ga mai neman ilimi. Haka nan kuma Duk wani abin da ke cikin sama da duk wani abin da ke cikin ƙasa, hatta kifaye da ke cikin ruwa, suna neman ma malami ko ɗalibi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ce falalan mai neman ilimi ko malami akan mai ibada to kaman falalan wata ne akan sauran taurari. Kuma ku sani cewa malamai fa su ne magada annabawa, kuma ku sani cewa annabawa ba su gadar da zinare ko azurfa ba, sai dai sun gadar da ilimi mai amfani. Duk wanda ya riko da ilimi to ya samu rabo nagartacce. Ga kuma hadisin talabal ilm faridatun ala kulli muslim, wanda ke neman ƙarin bayani akan hadisai a cikin falalin ilimi yana iya duba littafin at-targhib wa tarhib, musamman ya duba sahihu targhib wa tarhib din Sheikhul Albani, mujalladi na farko daga shafi na 136 zuwa gaba. To akwai irin wato hanyoyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bi a wurin karantarwansa. Mun yi bayani akan me ake nufi da uslubi, mun yi bayanin shi a ciki. To amma dai a taƙaice irin hanyoyin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bi, ya bi hanyar rausasawa, ya bi hanyar rangwantawa wurin magana da mutane, ko da ko wanda yake magana nan da shi kafiri ne, in zai ilmantar da shi yakan bi hanyoyi na rausasawa da rangwantawa. Bai ɗauki mataki na tsanantawa ba. Wani in yi maka wa'azi ko ya karatu sai ka ɗauka kawai kai kafiri ne, kawai ka shiga wuta khalidi ne fiha abada. To manzo Allah sallallahu ba haka yake karantarwansa ba. Sannan manzo Allah sallama cikin hanyoyin da yake bi na karantarwansa yakan kafa hujja, yakan kuma kawo dalilin yin abu. Babu lokacin da za a ta kawo dalilai akan wannan, amma dai duk in ya bayani zai kawo cewa saboda abu kaza, saboda abu kaza, yakan kafa hujja saboda ran dan adam tana son a riƙa bata dalili da hujja. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan yi wannan. Sannan cikin hanyoyin da manzon Allah ke bi a wurin da'awansa, yakan kiranyi na kusa tukuna sannan ya kira ni nesa. Wa anzir ashiratakal aqrabin, da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fara. Daga nan ana bi, ana bi, ana bi. Awalam yaru anna na'til arda nanqusuha min atrafiha. Haka aka yi ta zaizaye ƙasa daga ɗaya, mutum biyu, mutum uku, tun daga gidansu aka fita daga gidan, aka fita daga anguwan, aka fita daga garin, aka fita daga cikin jaziratul arab. Yau gashi musulunci ya mamaye ko ina. Sannan manzon Allah sallallahu cikin irin hanyoyin da yake bi a wurin karantarwansa, yana yin bushara, yana kuma yin gargaɗi. Bushara shine kai bayanin wato hanyoyin da za ta sadar da mutum da romo da garaɓasa da ladan duniya da na lahira, kuma ka kwadaitar da mutum akanta. Tsoratarwa kuma shine ka yi bayani kana mai faɗin fuskan abin tsoro da ke cikin wannan bayanin da kake kawowa. Cikin hanyoyin Annabi sallama gurin karantarwa akwai at-targhib, shine wato kai bayanin abin da rai ke so, mai shawwiqul mad'u ila listijabati wa qabul haqq wa thabata alaihi. Duk abin da yake mai sauraro zai shauƙin ya karɓi wannan saƙon naka ya kuma tabbata akai, shi ake kira da at-targhib. Kuma cikin hanyoyin Annabi sallama akwai at-tarhib, shi kuma shine ai bayanin abin da zai tsoratar, abin da zai razanar daga ƙin amsan wannan gaskiya ko karantarwa da mutum ke yi. Duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana amfani da wannan hanyoyi. Sannan yana amfani da hanyoyi na hikima gurin karantarwansa. Hikima ita ce ka kiranyi kowane mutum a gwargwadon yanayinsa da abin da ya dace da shi, kuma ka kira shi ta hanya mafi sauƙi wanda zai karɓi saƙo. Cikin hanyoyin da manzon Allah ke bi gurin karantarwansa, yanayin al-mau'izatul hasana, shi ma gashi nan an yi bayanin ta a cikin wancan muzakkira. Cikin hanyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke bi akwai kula da yanayi da kuma hali. In ya ganka kana jin yunwa, irin wa'azin da zai maka ba daidai da in ya ganka kana cikin ƙoshi ba ne. Yau idan ya ga mutum ɗan birni ne, ba irin wa'azin da zai mishi ba ne idan zai ma ɗan ƙauye. Yakan bambanta, wannan mace ce, wannan namiji ne, wannan yaro ne, wannan babba ne. Yana la'akari da ire-iren waɗannan abubuwa wurin karantarwansa sallallahu alaihi wa alihi sallama. Yakan lura da kun fahimta ko ba ku fahimta ba. In kun fahimta shi ke, in ba ku fahimta ba sai ya nanata muku magana har sau uku ko abin da ya kama da haka. Cikin hanyoyin da manzon Allah ke bi gurin karantarwansa, yakan kausasa, yakan kuma yi fushi inda ya dace a yi fushin. Duk babu lokaci da za a kawo dalilai akan wannan. Cikin hanyoyin da manzon Allah ke bi sallallahu alaihi wa sallama, yakan kirdaji gaba, bai bari gaba ta wuce shi. Duk yadda manzon Allah sallama ya fuskanci ka zo kana neman wani abu a gurin shi, to nan da nan zai amfani da dama isar da saƙon Allah zuwa gare ka, ya ilmantar da kai wani abu. Yayin da ya fahimci kana tsoron wani abu daga gare shi, zai amfani da dama ya isar da saƙon Allah Daga zuwa gare ka. Shine sai kaga an ce ya kamo kamummun yaƙi, amma yayin da wani zai kaskantar da kanshi, ka taimake ni, ka ƙyale ni, ka yi min afuwa, sai ce to zan maka afuwa, amma zaka musulunta, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. To dai yana la'akari da wannan. Sannan cikin hanyoyin da manzon Allah ke bi a wurin karantarwansa, yana bi sannu sannu, yakan fara da mafi mahimmanci, sannan mafi mahimmanci, sannan mafi mahimmanci, haka ne yake bi. Ba zai ɗauko ƙanƙanin abu ya ta zafafawa a kai, ko kuma ya fara da'awa, ko ya fara wa'azi, ko ya fara kira, ko ya fara karantar da ita, alhalin ga manya-manyan al'amura ba zai karantar ba. A daidai wannan gaban yana da kyau in ba da wani misali, duk da kasancewar lokacin ya ja sosai. Akwai wani malami da ya zo yake ma ɗalibansa, wannan ya faɗi cikin malaman nan na Saudiya, wani sunansa Abdurrahman al-Arifi, yake cewa ya yi ma ɗalibansa bayani akan tauhidi da mahimmancin tauhidi. Sai rannan sai yake ce musu, jama'a, na ga wani abin ban takaici ne. Suka ce menene ala gafarta malam? Sai ya ce wani na gan shi yana sujada ga gunki ko wani abu mai kama da haka, wata dai kalma wacce take nuni akan shirka. Ɗaliban suka ce subhanallah, subhanallah, Allah ya shirye shi, Allah ya shirye da kawai dai wannan aka wuce. Gobe da ya zo sai ce musu, kai jama'a, na faga wani abin ban takaici. Suka ce menene ala gafarta malam? Ya ce sai na ga mutum yana zina da uwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi, sai kowa riƙe kai, aka koma ana sallallami, inna lillahi wa inna ilaihi. Mahaifiyarsa ya shek, ya ce mahaifiyarsa. Sai abin ya musu girma, ya musu zafi. Sai ya ce ashe har yanzu ba ku gane Allah ba. An yi bayanin shirka, amma sai kuka ɗauki abin da sauƙi. Amma an yi bayani akan zunubi, eh babban zunubi ne, amma wallahi Allah yana iya gafarta mutum ko bai tuba ba. Ko bai tuba ma Allah ba, Allah yana iya gafarta masa, yana cikin mashi'a. Wa yaghfiru ma duna zalik. Amma shirka ko wanda ya mutu yana shirka, Allah zai gafarta mar? To sai ba su gane girman wancan ba, amma sun gane girman wannan. To wani lokaci haka zaka samu al'umma. To manzo Allah ba haka yake ba. Manzo Allah cikin hanyoyin karantarwansa yana bin hanya na zaburar da wanda ya kyautata. Zaburarwa, sai wani ya tambaya sai ya ce laqad sa'alta an azim. Kaga wannan zaburarwa ne, ai kai tambaya gobe. Wani lokaci kuma za ga har kan kira sunan ɗalibansa, sai ya kira sunan shi, ya wani, ka san kaza, ya Mu'az, a tadri ma haqqullahi alal abid. Duk wannan cikin hanyoyi ne na karantarwa. Ya fuskanto ɗalibansa, ya kusanto da su, ya kira ma wani sahabin ya ce zo kusa da ni, kamar yadda ya ma Safwan bin Asal al-Muradi yayin da ya zo tambaya akan ilimi. To wani lokaci manzo Allah sallallahu cikin hanyoyinsa yana ba da kissoshi da labarai, yana buga misalai. Dubi inda ya ba da labarin wancan karo da ta shiga aljanna saboda ta shayar da kare, ko wancan mutumin, saboda ɗauki darasi. Wancan mata ta shiga wuta ta azabtar da mage. To manzon Allah yakan kawo irin waɗannan labarai a gurin karantarwansa. Sannan manzon Allah sassan yakan keɓo ɗinsu mutane da ilimi, yakan kuma gami. Wani lokaci ai karatu na bai ɗaya, wani lokaci kuma keɓo ɗinsu zaɓaɓɓun ɗalibai. Dubi inda ya keɓe Mu'az, ya Mu'az, a tadri ma haqqullahi alal abid. Shi kaɗai ya gaya ma wannan a duniya, ya ce kuma kaka gaya ma kowa. Dan ya ce afala ukhbirun nas ko ubashirun nas, ya ce la fayattakilu, kaka gaya musu. Mu'az ya faɗi wannan hadisin ne lokacin da ya zo mutuwa, ya ce zan faɗi wannan ne saboda kan ɓoye ilimi. Kamar yadda ya sirranta mana na Fatima wani asiri, ita ma bata faɗi ba sai da ta zo mutuwa, radiyallahu ta'ala anhu. Wani lokaci kuma sai ai karatu na bai ɗaya. Sannan Annabi sallallahu alaihi yakan yi aiki a aikace domin ɗaliban shi su kwaikwaya daga gare shi. Sannan wani lokaci yakan faɗa ba a jimlace, sannan sai ya koma ya tafsili, sai ka ji ya ce thalathun mun kunna fihi waje da bihinna halawatal imani. Dole ne ka kasa kunni kana son ka ji ukun nan. To sannan sai ya fara bayani da abu kaza da abu kaza da abu kaza. Sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Kila an fahimce da kyau. Cikin irin hanyoyin da manzon Allah ke bi a gurin karantarwansa, yakan yi tambaya wani lokaci, sai shi ya tambaye ku, kun san kaza? Wani lokaci ya istifham, wani lokaci ya kinaya, wani lokacin aka yi masa tambaya sai ya ba da amsa sama da ma tambayan da aka yi masa. An tambaye shi ina hukuncin yin aiki ko yin amfani da ruwan teku, ai kaga sai da ya ƙara. To cikin ababen da manzo Allah sallallahu ke bi kuma wurin karantarwansa, in aka tambaye shi abin da bai sani ba sai ya shiru. Sannan a cikin wannan mazakira mun yi bayanin cewa mujadala shi ma yana daga cikin hanyoyin da manzon Allah ke bi Gurin karantarwansa har mun kawo sharɗai na mujadala a shar'anci. To sai kuma irin wasa'il, wato irin ababen da manzan Allah sallallahu alaihi ke amfani da su wurin isar da saƙon Allah, ko dai ta hanyar zance ne ko ta hanyar aiki. Wanda in muka ce zance da aiki, za ga wani lokaci huɗuba zai yi, wani lokaci zai amfani da gida, wani lokaci masallaci, wani lokaci kasuwa, wani lokaci akan hanya, wani lokaci zai samu mare lafiya ko shi ba da lafiya, wani lokaci yayin da aka ɗanɗana wata ni'ima aka ji daɗinta sai amfani da dama sai isar da saƙon Allah, kamar lokacin da suka ci abinci gidan Aba Haitham, wani lokaci yana kan abin hawa, wani lokaci yana tafiya a ƙasa, wani lokaci ma yana kishingiɗe, wani lokaci ta hanyar rubutu, duk yakan ilmantar sallallahu alaihi wa alihi sallama. Al-Imam Ibn Kathirin a cikin Al-Fusul ya kawo wasiƙun da manzon Allah ya ta rubuta ma mutane. Haka nan akwai wata risala wanda wani malami, abin nan, Ali bin Hafiz bin Salim Alwadi'i ya gabatar. Risala ce ta masters wanda ya gabatar da ita, wanda ya kawo wasiƙun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne zuwa ga sarakuna da masu mulki. Ya kawo wasiƙu da yawan gaske, wasiƙu ne sun fi ƙarfin guda 70. To dina daga cikin dai hanyoyi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bi gurin karantar da al'ummansa. To wannan dai a takaicen takaitawa kuma a gurguje kenan, kuma a haƙuri ina da ɗan ciwo a bakina, shi yasa wata lokaci kalmomi na ba sa fitowa haka, ina ɗan wani ciwo haka a baki ne kuma yana mara raɗaɗi sosai. To na dai nemi taimakon Allah ne aka gabatar da abin da ya sawwaka. Abin da muka faɗi daidai muna fatan Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ka amfanar da mu duniya da lahira, ka rufa mana asirin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyil karim. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E duniya a tafin hannu, Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci.
Qurayshawa ya je ai ya gaya mana.
Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV.
Ana iya samun ganyen ayaba. Wannan ganyen ayaba mai tsayin nan.
Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu.
Ukun ba ta tafiya ne bai ɗaya a Samu gawar da ta wahalar da su, ba a taɓa samun gawa da ta wahalar da su.
Bayan ka yi sacin, ka danna alamar ƙararrawa, wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa.
Haihuwa kan kai matsala kaga ana magana a rabu. Azaba. Ya ake azaba da soyayya? A sa maka san wanda baya Suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan
Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya
Gidan Annabi kenan tana shan wahala aiki.
Ba ma guje ne ko musulmi, ya ce da mai rai ake.
08023880018. Sai mun ji daga gare ku.